Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Hajiya Naja'atu Muhammad ta kira Sheikh Ali Isa Pantami da makaryaci saboda ya karɓi mukamin minista bayan ya taɓa sukar siyasa. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Fitacciyar 'yar gwagwarmaya a siyasan arewacin Najeriya, Hajiya Naja'atu Muhammad, ta yi tsokaci game da siyasar Sheikh Ali Isa Pantami. Hajiya Naja'atu ta kakkausa harshe kan tsohon ministan tarayya, wadda ta kira shi kai tsaye da makaryaci saboda wasu karatuttuka da ya yi a baya. 'Yar gwagwarmayar samar da kyakkyawar shugabanci ta yi maganganu kan Pantami ne a shirin Zauren Ali Jita, wadda mawakin ya wallafa a shafinsa na YouTube a ranar 10 ga watan Fabrairu na 2025. Yayin da take tsokaci game da siyasar arewacin Najeriya, Naja'atu ta ce, "Subhanallahi, yanzu ba siyasa ake yi ba, ba ma a arewa ba, a ƙasar baki ɗaya. Bangar siyasa ake yi, wato kama karya, babu hukuma, kowa yana abin da ya ga dama." Yar gwagwarmayar ta yi nuni da cewa shugaban kasa shine ke da ikon kan shugaban hukumar zaɓe, kuma duk masu ruwa da tsaki a harkar zaɓe na cikin aljihunsa. A cewarsa, hakan na nufin sai furar da shugaban ƙasar ya dama musu ne za su sha. Yayin da ta yi korafi akan yadda ake tura 'yan sanda da sojoji rumfunan zaɓe. Babu dalili, duk duniya ba a ga inda ake da ɗan sanda ko soja su je wajen zaɓe ba, sai dai a Najeriya. Idan aka ce sai an baka kuɗi za ka yi zaɓe, to ina dimokuraɗiyyar? Kama karya ce, in ji Hajiya Naja'atu. Ta yi ikirarin cewa a Najeriya akwai doka, amma mai kaddamar da dokar ne babu. Tana mai cewa wadda zai kaddamar da dokan ma ya fi saɓawa dokan. Da aka taɓo batun siyasar Sheikh Ali Isa Pantami, 'yar gwagwarmayar ta kakkausa harshe da cewa Pantami makaryaci ne, ni na ce muku Pantami yana fanta makarya, ya mallaki idonsa, ya mallaki harshensa. Hajiya Naja'atu ta ce Pantami yana la'antar siyasa, yana tir da karɓar mulki, amma a ƙarshe ya zo ya karɓi makamin minista. Na mai cewa kasan akwai 'yan ahalul sunna, akwai 'yan ahalil talauci, suna nan da yawa. Idan suna cikin talauci da silan wando sai sun ringa kira maka sunna, amma idan sun samu sun yi kwana-kwana sai su je su sanya hannunsu a cikin haram, sai ka ga wandonsu ya koma kamar tantabara har yana jan kasa. Ko da ya karɓi minista, karya yake, bai taɓa yin APC ba. Ya ce wai shi siyasar da ya yi ta farin kaya ce. Hajiya Naja'atu ta kuma yi nuni da cewa da can Sheikh Ali Isa Pantami yana tare da ADC, kuma har yana zuwa tarurrukar jam'iyyar. Ta yi ikirarin cewa Pantami ya gudu ne daga iyar ADC lokacin da ya ga ana fara kama wasu membobi kamar Abubakar Malami domin gudun kada a taɓa shi. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.